Ya basuwa to daɗa, sannan mu ci gaba da magana akan buɗe littafan malaman tarihi. In lokaci bai bai ba, sai mu wadatu da abinda ni zuba gwargwadon abinda Allah ya sanar san na tarihi ba tare da na duba ba. Kafin komai, Allah subhanahu ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma, yana cewa: "Wala qad nasarakumullahu bi Badrin." Alaramma, jawo mana.
ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون.
A wannan aya Allah ta'ala ce: "Wala qad nasarakumullahu bi Badr." Hakika Allah ya taimake ku a Badar, wa antum azilla, lokacin nan kuna 'yan cino, ba ku da yawa. Ba dole sai na fassara ayar gaba ɗaya ba. Me yasa aka ce suna 'yan cino? Kun dai ji ga sunan Badar ya to cikin Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi ya samu labarin Abu Sufyan ya hito daga Sham da ayarin dukiya, da dukiya mai yawa saman raƙumma. Dukiyar nan ta mutanen kafiran Makka ce manya-manya, su Abu Jahal da sauransu. Amma kafin a tafi, ai sun ƙwace dukiyar musulmi hannunsu a Makka, sun ƙwace gidajen musulmi a Makka, sun zalunci musulmi, sun ƙiba musulmi dukiyarsu. To sai ga labari cewa ga Abu Sufyan can da kayayyakin waɗannan kayaran da dukiyoyi ya dawo. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya yi shawara da sahabbai. Ya ce ya shawara, ya fara shawara ta farko ce a tahi a tare su, a ƙwaci dukiyar da ta musulmi, a mai musu abinsu. Kaga ba zalunci an kai ba kenan, ƙwace ta za a yi a mai musu abinsu. Sannan kuma waɗanda kaga dukiyar da sun yi ƙarfi da ita za su amfani su koma yaudarar addinin musulunci. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya fito da waɗansu daga cikin sahabbai. Ba yaƙi za ana ba, ba a hito da niyyar ni ba yaƙi. Yana da kyau a harnace yaƙin Badar, ko cikin kwana kake an ka tashe ka, ana iya bada labari. Shikenan, ana cikin tahiya nan, nikan haɗa riwayoyin malaman tarihi daban-daban daban-daban, sai mu haɗe mu ci gaba da tahiya. Ana cikin tahiya sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙirga mutum nawa na. Ko da aka ƙirga, riwaya ta Abu Ayyub al-Ansari ita ce mafi ingancin riwaya mashhuriya, ya ce muka cimma mu 313. Sai aka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa su 313 ne. Sai ya ce yayi daidai daidai mutanen abin ga Daluta kenan. Wannan ita ce riwaya da ta to a cikin tafsirin Ibn Kasir. Wasu suna cewa da 14 da 17, amma dai riwayar da 13 ita ce ta fi ƙarfi, ita ce ta fi inganci, bisa ga abin da Ibn Hajar al-Asqalani ya tabbatar suwa a cikin Fathul Bari nashi, sharhin Buhari, a cikin Kitabul Magazi, mujallidi na 7. Mu ci gaba. Shikenan, kun ji 313 ne kenan. Sai an na cikin ta aka ce to suwa ni a yawan jama'a su? To ba a san yawan jama'a su ba. Ana na ana tayya, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin cewa Abu Sufyana, labari ya isa gare shi cewa ga manzon Allah na ya hito da sahabbai, za a ƙwace dukiya. Shi ko Abu Sufyana sai maza maza ya aika takarda da gaugawa ga kayaran Makka, ya ce musu Abu Jahali su gaggautar da hitowa a cin mai ga hanya, a haɗu domin a tare Muhammadu da jama'a ta yi. Wallahi duk wanda adda dukiya ce to kare dukiya ta, ga Muhammadu ta yayi ko zai tare su. Nan da nan kowa ya fito da tashi tawaga da abin wada da dawaki, an ka hau an ka yace. Abu Sufyana wato ya kware ƙwarai da abubuwa, yana tafiya da ya ji alama akwai matsala, yana yi yana tsaya ga hanya yana tambayar mi Allah bari. To sai ya canza hanya, sai ya canza hanya, sai ya juya hanyar da ba zai biyo inda za a tare shi ba, sai ya koma. Sai dai kahiran Makka su Abu Jahali suka ji an ce Abu Sufyana ya juya ya koma da dukiya, ya canza hanya. Sai Abu Jahali ya ce, a Wallahi ba a koma. Tun da Muhammad ya to lahi a wuce sai an isa. Shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi ya koma tsaya, sai ya tambayi sahabbai ne, ya koma shawara su, ya ce yanzu mi a shawara? Sai wasu suka ce gaskiya mu koma saboda ba mu yi musu, mun zai yan kaɗan. Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya miƙe ya kwaɗi magana mai kyau. Sayyidina Umar ya miƙe ya kwaɗi magana mai kyau. Lokacin Usman ibn Affan bai manzo Allah sama ya bar shi gida ya je ya Ruqayya ɗiyan manzo Allah sama ba ta da lahiya. Don shi da an ka gama yaƙin Badar an kasa da shi cikin rabo domin yana da hukuncin wanda ya zubar. Shikenan Sayyidina Ali na wurin, an ka tsara komi, sai sahabbai suka ce kai, wallahi a tayi a je kawai. To a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da ya kama tunane, to mutanen Madina su kada ya zan kada su yi tunanin kamar da tunda kaga shekara ta ɗaya ta biyu ta ake ciki, kan su ga kamar wani waɗa na za a iza su gare shi, kuma su abuna wanda ba su shirya mai ba, saboda ba su hito da shirin waɗa ba. Sai suka tsaya suna tunanin, sai manzo Allah sama ya waiwayo yana jiran ya ji mi za su cewa, mi za su cewa. Sai dai Sa'ad ibn Mu'az, wasu malamai sun ce Sa'ad ibn Ubada ne, amma kauli mai ƙarfi Sa'ad ibn Mu'az. Sai ce ya rasul, ya ce sai ya ce ya manzon Allah, wallahi mu a shirye muke da duk abin da ka shirya a yi, wallahi a ta yi shi, na bugewa a buge, na tarewa a tare, na kamawa a kama, duk abin da ka samu kanka ciki ciki muke. Sai Miqdadu ya miƙe ce ya Rasulullah, wasu malam sai Miqdadu ya fara magana ce ya Rasulullah, manzo Allah, mu ba ina faɗa ma ba za mu yi ma irin abin da mutanen Annabi Musa sun kai mai ba, sun ka ce mai izhabu wa rabbuka faqatila inna hauna qa'iduna, ka tahi da kai da ubangijin ka kai faɗa mu yi zama mu. Mu wallahi duk inda ka shiga manzon Allah sai mun shiga. Fa surra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi hadha al an ka faranta ma manzon Allah rai da wanga zance. Sai manzon Allah ce dai shi kina yanzu kan ai ta tayya. An ka ci gaba da tahiya har an ka kai Badar. Da an ka kai wuri kamar a ce gobe za a faɗa, sai an ka ce to ina za a zauna ba, har an tsaya wani wuri, wani sahabi ya ce akwai shawara. Abin da shawara manzon Allah, tun daga sunan ta yi mu tahi inda adda ruwa mu tsaya. Akwai riwayar da ta ce kahirai su sun ka tare inda adda ruwa. Riwayar tana da ƙarfi sosai. Wasu ce a'a, wannan ya ba da shawara a daidai inda ruwa, amma bisa ga dukkanin ƙaulukan da dai wallahu a'lam. Manzo Allah sama ya zo ya tsaya tare da sahabbai ne, sai aka ce to a zo a ɗauko rahoton kahirai ni ke faruwa. An ka tura ana ɗauko rahoto, sai dai su Sayyidina Ali suka to da wani mutum, an ka to da shi, Annabi sallama na tsaye na ta sallah, manzon Allah sallah ɗaya kenan addu'a. Manzon Allah ya tambaye shi, ni Allah ba da waɗannan mutane.